Waɗannan su ne wasu daga cikin maganganun da Kiristoci suka yi akan ɗan uwansu Kirista wanda yake malamin coci da ya ɓatanci ga Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Musulmai, ku yi hakuri, ku yi hakuri musulmai. Wannan mutum ba pastor bane, ba pastor bane. Duk pastor da a social media yana fita yana zagi, ba wa'azi yake ba, ba pastor bane. Ni na ce ba pastor ba, domin pastor da na sani baya zagi, baya rama mugunta da mugunta. Duk abin da zai preaching akai sai dai a zauna lafiya. Amma ku sai harkan ɗan ta'addanci kuke so ku kawo a cikin Christianity. To Allah ya fi ku. In Allah ya sa da duk abin da kuke nema kanku zai koma. Duk wanda ya zagi addinin ku musulmai, idan kun gan ba ku kaucar da shi. Mu ma ba mu da zaman lafiya muke so, ba ma so sai danci a cikin addini, shine kawai.
Ba mu aike shi ba. A wallahi tallahi ba mu aike wannan pastor ba. Hai, wannan ne yake kira trouble dey sleep, yanga dey wake am. Pastor Aminu J Town ya yi abu. A matsayinka na pastor, you don't know how to address Aminu J Town. Ka je mayar ma da Aminu J Town martani, ka je ka sa sunan annabinsu a ciki, sunan manzansu a ciki. Ha, pastor, I'm highly disappointed. I, Regina, I'm highly disappointed. Ina wuraren da sun preach mana forgiveness, zaman lafiya? You don't know how to unite us. Sai dai ka sake kara ma wuta fetur. Ku taimaka mana mana. Pastor, yanzu an ba da kwangila, ana neman kanka akan miliyan. How we want take start dey beg them, our Muslim brothers and sisters? Ya ne za mu fara roke su? Sorry, sorry, ku ya kuri, ku yafe shi, aikin shaitan ne, na devil work, na devil work send this pastor. Are they going to understand us? Za su iya gane? Because ka taba musu annabinsu, what they are looking up to, ka taba musu kimansu. Which kind trouble be this? Pastors, ku bar mana irin su Aminu J Town mana. Like, if Aminu J Town insult us, we go insult am back. Kai, I think the last thing Aminu J Town will do is to insult Annabi Isa. Da dakikancin Aminu J Town, Allah na sani ba zai zo ya zagi Annabi Isa ba. So why will a pastor do this thing? Yan mu musulmai, ku yi hankuri. Aikin shaitan ne. Ha ha, wallahi aikin shaitan ne. Ku yi hankuri. We are just begging you, we are just begging. Ku yi hankuri, ku yafe mu, ku yafe mu, ku yafe mu mana wannan pastor, ku yafe shi.
Shi wannan fasto wanda aka ce ya zagi Annabi Muhammadu, to me Annabi Muhammadu ya maka a matsayinka na ma'aikacin Ubangiji, Krista mai bin Yesu Almasihu? Me Annabi Muhammadu ya maka? Allah ya taimake ka ba addininsa kake ba. Allah ya taimake ka kai mai bin Yesu Almasihu ne. Ba ruwan biri da gada. Me ya haɗa ka da shi? Kai ko me ya kai ganga zauren malam? Kana zaunan ka lafiya, ka sha makanka masifar da kai ba za ka iya karewa ba, wani ba zai iya taimakon ka ba. Waɗannan mutane wanda kake magana suke da gwamnati. Doka ba ta aiki a wurinsu, ba hankali gare su ba, mahaukata ne. Kai ka sani me ya kai ka na taɓa annabinsu? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya mutu shekara 1500 da ta wuce ko 400 da ta wuce. Ina ruwanka da shi? Me matsalar ka da shi? In 'yan Najeriya musulmai sun maka laifi, rama gare su, su da suka maka laifin. Mu ma haka muke da sun muna sai mu maida musu. In sun zage mu sai mu zagi nasu, tunda uba bai fi uba ba, addini bai fi addini ba. To amma taɓa kimar wannan ba jan layi ba, baƙin layi ne wanda ba kowa ke iya shi ba. Waɗannan mutane ba su da hankali, mahaukata ne fa, wallahi ba hankali gare su. Mu mun san su dan mun yi addinin, mu ma da haka muke. To ni shawarar da nake bada ga dukkan masu bishara, don Allah, masu bisharar Yesu Almasihu a Najeriya, duk inda za ku faɗi magana, ka tattauna maganar, ka maimaita ta, ka tattauna ta, ka sa kafin kai posta abu a intanet, ka san me ka posta. Ka sani akwai maganar da take ta intanet, akwai wadda ba ta intanet ba.
Kamar yadda malamai suka sha faɗa, Zagin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a yafe shi, wajibi ne a hukunta mutum, Kirista ne shi ko musulmi ne shi. Wannan fasto ya yi laifin da dolen doliya musulmai su hukunta shi.
‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. So alhamdulillahi, masha Allah, da rayuwa da Ubangiji ya bamu da kuma lafiyan da ya bamu, wannan ita ma babban arziki ne. Sai dai duk wani musulmi mai kishin musulunci, mai ƙaunar Allah da manzansa, a yanzu na san ransa bai masa daɗi ba, kuma na san rai ya ɓaci. To a gaskiya a daidai wannan lokacin ya kamata duk wani wanda yake iƙirarin shi masoyin Annabi ne, da duk wani wanda yake ce shi mai ƙaunar manzon Allah ne, a wannan lokacin ya kamata mu gani. An taɓa manzon Allah, an zagi manzon Allah, wanda shi ne wanda duk wanda ya taɓa shi, to tamkar da ya taɓa Allah ne. An zagi manzon Allah muna gani, kuma wanda ya zagi manzon Allah nan a cikin mutanenmu yake, yana cikin al'umman manzon Allah. Mutumin nan ɗan Gombe ne. To ga ƙalubale a gare ku 'yan Gombe, matuƙar za ku bar wannan bawan Allah ya ci gaba da numfashi a doron ƙasa, wallahi tallahi da mu Allah wadai da ku. Wannan mutumin a bi shi har inda yake. Mutane nawa ne wanda suka yi irin wannan abu? Amma 'yan Gombe, ku bar wannan bawan Allah ya ci gaba da ma numfashi dan uban shi ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin kuma har yana da daman da zai iya ƙara fitowa media ya sake yin bidiyo na biyu. Wannan ma ya zamto mulkin ma da ake yi a ƙasar nan, wallahi babu adalci a ciki. Sannan shugabanninmu suna so su gwada mana ba addini ba ne a gabansu. Yanzu inda yanzu wannan mutumin wani shugaba ya taɓa ko wani mai mulki ya taɓa, na rantse da Allah da yanzu an ga bayansa, da duk inda yake da an kamo shi. Ina wanda ya ci mutuncin matan shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Buhari, Aisha Buhari? Har inda yake aka kamo shi, aka walakanta shi. So amma yanzu ga wanda ya zo ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda da ni da kai da duk wani wanda yake numfashi a doron duniyar nan, wallahi tallahi albarkacin manzon Allah yake ci. Dan ba da duk manzon Allah da Allah ya turo mana a cikin wannan al'umman da muke ciki ba, wallahi tallahi da yanzu an kifa mu. Din idan ka duba ka gani, ba irin laifin da baɗalan da ba aikatawa, wanda in ka duba ka gani waɗanda suka aikata kwatankwacin wannan laifin a baya kifar da su aka yi. Amma mu sanadiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa wallahi tallahi Allah yake ɗaga mana kafa wallahi. To kuma ya da ai a zo a taɓa shi, mu kuma muna ji muna gani, ba za mu fito mu ɗaga jijiyoyin wuyan mu ba? Duk da dai mutumin nan ba kusa da mu yake ba, amma wallahi tallahi da ran ga wannan mutumin, na yi imani da Allah, ba wani imani da ya rage mu. Don wallahi tallahi na ga bayansa ni, wallahi tallahi, don wallahi kai. Amma fi sabilillahi, mutum manzon Allah da muke cin albarkacinsa a wannan zamanin da muke cikin, na yi imani da Allah, waɗanda suke yin luwaɗi, na rantse da Allah sun fi na lokacin Annabi Lut, sun fi shi yawa, sun fi shi yawa. Wanda yanzu akwai ƙungiyarsu, duk wani baɗalan da ake a yanzu. Amma ka ga manzon, kaga Allah ya kifar da mu, amma su a wancan lokacin kifar da su aka yi. Mu mun ci albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya saka ba a kifar da mu ba, a mana irin wannan azaban da ake wa mutanen bayan. Amma ya da a yi muna cin albarkacin manzon Allah kuma a taɓa manzon Allah, wai mu tsaya muna ganin wannan mutum? Mutanen Gombe, ya kace ku babu musulmi, babu musulmai a Gombe. Gombe garin musulmai ne. Gombe sarki ne yake mulki. Gombe, gwamnan Gombe musulmi ne. Amma ya da ai a ce wannan mutumin ya zagi manzon Allah na farko, har ya ƙara fitowa ya ƙara zagin manzon Allah, a ce wai ba a ɗauki mataki a kansa ba? Na rantse da Allah, da yanzu wannan mutumin gwamnan Gombe ya zaga ko sarkin Gombe ya zaga, wallahi tallahi ko kafara barin yi ba, 24 hours ta yi yawa yana hannu. Amma sai a dinga kama waɗanda ba su da wani amfani. Wallahi wannan mutumin in dai ba a ɗauki mataki a kansa ba, na yi imani da Allah. Mu jira mu gani, mu jira mu gani. Tunda hadda a taɓa manzon Allah kuma mu tsaya muna kallo, wanda kuma shi albarkacin sa muke ci. Gaskiya Allah ya wadai, Allah wadaran mutanen Gombe, in har dai ba za ku kashe wannan mutumin ba, ku ci gaba da barin sa yana numfashi a doron ƙasa. Wallahi tallahi Allah, wallahi Allah wadaran mutanen Gombe, in dai ba za ku ɗauki mataki akan wannan fajiri, fasiki, matsiyaci, ɗan wuta. Ban san ma da me zan kwatanta wannan bawan Allah ba.
Muna cin albarkacin manzon Allah, a ci mutuncin manzon Allah, a zage shi, kuma har ya fito yana ƙara magana kuma muna kallon shi. Allah dai ya kyauta.